Nabi qala al-hafiz fil fath, in ka duba Fathul Bari, Ibn Hajar ya ce kataban nabiyyun Najashi alladhi aslama wa salla alaihi lamma mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta wasiƙa ya aika ma Annajashi na Habasha. Wasiƙar ita ce: min Muhammad Rasulillah ila Najashi malikil Habasha, salamun alaika, inni ahmadullah ilaika allazi la ilaha illa huwa الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن, وأشهد أن عيسى ابن مريم روح الله وكلمته ألقاها إلى مريم البتول الطيبة الحصينة، فحملت بعيسى فخلقه الله من روحه كما خلق آدم بيده، وإني أدعوك وجنودك إلى الله عز وجل، وقد بلغت ونصحت فاقبلوا نصحي، والسلام على من اتبع الهدى. Wasiƙar manzon Allah takaitacciya ce mai kunshe da dukkan ma'ana abin da ake so a isar. Babu dogon magana, babu kirari, ba a kirara wanda aka aika ma wasiƙar, kuma wanda ya aika wasiƙar shi ma bai kirara kansa, domin dukkansu babu wani mai abin alfahari cikin saƙon. Addini ne na Allah Maɗaukaki. Min Muhammad Rasulillah, khalas. Me kake gani da a ce shugaba ne na wannan zamani zai rubuta wasiƙa? Ya ako daga kansila sai ya rubuta honorable tukuna ko? Sun a fara kawo kalmomi daban-daban kafin a kai ga sunan sai warkan ta ƙare. Mai girmawa ne, mai sarautar unguwa kaza. Manzo Allah ya ce min Muhammad Rasulillah, shikenan, ilan Najashi malikil Habasha. Daga Muhammad Manzon Allah zuwa ga Annajashi sarkin Habasha, salamun alaika, saboda ya riga ya musulunta. Inni ahmadullah ilaika, ina godiya ga Allah gare ka, saboda Allah shi yayi baiwa gare ka har da ya nufe ka da musulunta. Allah allazi la ilaha illa huwa al-malik al-quddus as-salam al-mu'min al-muhaimin, wa ashhadu anna Isa ibn Maryam ruhullah, na shaida cewa Annabi Isa dan Maryama ruhi ne na Allah, wa kalimatuhu, kalmar Allah ce, alqaha ila Maryam, ya jefa wa Maryam albatul at-tayyiba al-hasina. Kaje da manzon Allah ya tsarkake Maryam gyatumar Annabi Isa alaihi salam. Maryam mace ce mai tsafta, Maryam mace ce mai tsare kanta, Maryam mace ce wadda bata taɓa sanin namiji ba a duniya. Kafin manzon Allah ya ci gaba da magana ya ce fa hamalat bi Isa, sannan ta samu cikin Annabi Isa. Kaga ya tsarkake ta da kalma guda uku, albatulu at-tayyiba al-hasina. Sanda ya ce fa hamalat bi Isa fa khalaqahu Allah min ruhihi, Allah ya halicci Annabi Isa daga ruhinsa, kama khalaqa Adama biyadihi, kamar yadda Allah ya halicci Annabi Adam da hannunsa, babu bambanci. Wa inni ad'uka wa junudaka, to ina kiranka, ina kiran sojojinka, ilallahi azza wa jalla, zuwa ga Allah mabuwayi mai ɗaukaka. Wa qad ballagtu, na riga na isar da saƙona, wa nasahtu, kuma na yi nasihata, faqbalu nushi, fata na ku amshi nasihata. Wassalamu ala man ittaba al-huda, amincin Allah ya tabbata ga wanda ya bi shiriyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wallahi wasiƙa tana isowa ga Annajashi na Habasha, nan take sai ya rubuta amsa ga manzon Allah. Bismillahir rahmanir rahim, ila Muhammadin rasulillah minan Najashi al-Askham bin Abjar, salamun alayka ya nabiyallahi min Allah wa rahmatullahi wa barakatullahi allazi la ilaha illa huwa allazi hadani ila al-islam, amma ba'du. فقد أتاني كتابك يا رسول الله فيما ذكرت من أمر عيسى، فورب السماء والأرض إن عيسى لا يزيد على ما ذكرت تعريفا، وإنه كما قلت، ولقد عرفنا ما بعثت به إلينا، ولقد قربنا ابن عمك وأصحابه، وأشهد أنك رسول الله صادقا Wa qad bay'atuka wa bay'atu ibni ammika wa aslamtu ala yadayhi lillahi rabbil alamin wa ba'astu ilayka bibnin li ibn al-Askham, fa inni la amliku illa nafsi, wa in shi'ta an atika ya Rasulallah fa'altu, fa inni ashhadu anna ma taquluhu haqqun, wassalamu alayka ya Rasulallah. Ka duba wasiƙar Annajashi sarkin Habasha, saboda ya riga ya musulunta, yana samun wasiƙar manzon Allah ya bashi amsa, yace: Bismillahir rahmanir rahim, ila Muhammadin rasulillah, zuwa ga Muhammadu manzon Allah, minan Najashi al-Askham bin Abjar, daga Annajashi, sunan sarauta ce wato na Habasha, amma sunansa na asali al-Askham bin Abjar. Yace: Salamun alayka ya nabiyallah, amincin Allah ya tabbata gare ka ya kai annabin Allah, minallahi, amincin nan daga Allah tabaraka wa ta'ala, wa rahmatullahi wa barakatullah, da rahamar Allah da albarkan Allah, allazi la ilaha illa huwa, wanda babu abin da ke cancantar a bauta masa face shi, allazi hadani ila islam, Allah wanda ya shirye da ni zuwa ga musulunci. Bayan yayi wannan shimfiɗa, sannan sai ce: Amma ba'du, bayan haka, faqad atani kitabuka ya Rasulallah, wasiƙarka ta iso gare ni, fi ma zakarta min amri Isa, na ga bayanin da kai game da al'amarin Annabi Isa. Fawa rabbis sama'i wal ardi, ina rantsuwa da Allah mahaliccin sama da ƙasa, inna Isa la yazidu ala ma zakarta ta'rifa, babu wata fassara da za mu a annabi Isa wadda ta wuce wadda kai ya Rasulallah. Wa innahu kama qulta, yanda ka faɗa haka Annabi Isa alaihi salamu yake. Wa laqad arafna anna ma ba'asta bihi ilaina, mun riga mun san abin da ka aiko mana tuntuni. Wa laqad qarrabna ibna ammika, mun riga mun kusanci dan babbanka, saboda Ja'far bin Abi Talib wan sayyiduna Ali ya yi hijira zuwa Habasha, yana ƙarƙashin kulawar Annajashi. Shine Annajashi yake tunatar da manzon Allah, yake ce masa: Ai tuntuni dan babbanka Ja'far yana tare da mu, mun kusance shi, wa ashabihi, da ƴan uwansa waɗanda suka yi hijira zuwa gare mu. Wa ashhadu annaka rasulullah, na riga na shaida kai manzon Allah ne, sadiqan, mai gaskiya. Wa laqad bay'atuka, kuma na riga nayi maka mubaya'a, wa bay'atu ibni ammika, kuma dan babbanka Ja'far ɗin nan nayi masa mubaya'a, wa aslamtu ala yadayhi, a hannunsa na musulunta. Kaga kenan Ja'far bin Abi Talib shine wanda ya musuluntar da sarkin Habasha lokacin da suke hijira a can. Wa ba'astu ilayka, amma yanzu tunda na ga wasiƙarka, na tabbata akwai dalilin da yasa ka sake rubuto sako zuwa gare ni. Yace: To ga ɗana na aiko maka. Ibn al-Askham ya turo ɗansa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yace: Fa inni la amliku illa nafsi, ba abinda na mallaka a duniya daga ɗan nan sai ni kaina. Amma wa in shi ta, in wasiƙarka tana nufin an atika in baro sarautar Ethiopia in kamo hanya in zo Madina in zama almajirinka ne, don Allah ka aiko min amsar wannan bayani. Fa'altu, wallahi wasiƙan na zuwa, na bar sarauta zan taho Madina. Fa inni ashhadu anna ma taqulu haqqun, don na tabbatar abin da kake faɗa gaskiya ne. Wassalamu alayka ya Rasulallah, amincin Allah ya tabbata gare ka ya Rasulallah. Wannan Annajashi na farko kenan wanda ya musulunta hannun Ja'far bin Abi Talib radiyallahu anhu. Wannan Annajashi ya riga manzon Allah rasuwa, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magawarsa sallah salatul ga'ib a nan Madina. Bayan ya rasu shine aka aika wani sako kuma zuwa ga Annajashi da aka sake nadawa. Wannan shine wanda bai musulunta.